Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zamani, kashi na 21 na marubuciya Rahma Kabir, wanda ni Mama Halim da ke karanto muku. To Saudat, ni da ban san laifin da kika yi mishi ba, me zai sa na tilasta shi yin abin da bai niyya ba? Umma, tun fa abin da ya faru da aka fasa bikin sa ne shine fa yake taimun wulakanci. To yanzu na samu mun daidaita, mota ce ya rage bai bani ba. Amma shi ma na kula bakin ciki yake min dan na riga shi farawa mota. Shi yasa ya amshe ki din. Umma ce ta ajiye tire ɗin shinkafar, ta kalli Saudat da kyau dan ta kula san ba ta tauna magana in za ta yi ta. Cikin ɗaure fuska ta ce, ƙarar sa kika kawo min ko kuma kin zo ki riƙa sakar min magana marasa daɗin ji ne? Saudat, kin ga ba zan taɓa sa shi yayi abin da bai yi niyya ba. Saboda duk abin da ya miki ke ce kika ji a kanki. Sannan akwai wacce ta fi ki bakin ciki da kika sanya aka fasa auren sa? Dan kin ga na yi shiru ban saka baki ba ko? Wallahi ki shiga hankalinki, ba na son sakarci. To amma daga magana kuma sai cibi ya zama kari, wato kina goyon bayan sa saboda shi danki ne ko? To wallahi ni ma ina da iyaye kuma sun isa su kwata min haƙƙina. Kin san kina da su kika zo waje na? Ai da sai ki fara zuwa gun su mara mutunci. Dama na jima ina da cikin ki. Dan kin ga ana miki shiru shiru sai ki riƙa yi wa mutane iskancin da kike so ko? To umma, sai ki haife ni tunda kina da ciki na. Daga magana kawai sai ki goyi bayan sa, ni ma Allah ya ƙara min da na zo wajen ki. To ai sai ki tashi ki tafi tunda kin faɗa abin da yake ranki ko? Umma, ba sai kin kore ni ba, zan tafi. Kuma wallahi in bai bani mota ta ba zan yanka mishi rashin mutunci. Ai ba tsoron sa nake ba, sannan ba tsoron wata nake ba. Haka kika ce ko Saudat? Eh, haka nace. Ai ba haifa ta kika yi ba da zan ji tsoron ki. Ta faɗa tana kumbura baki, sannan ta miƙe ta ɗauki jakarta ta waje tana surutu na rashin mutunci. Umaran ta yi mugun ɓaci har hawaye ya ciko mata ido, wai ita ce Saudat yau ta mata ɗiban albarka irin haka. ‘Ya'yanta babu wanda ya taɓa yi mata haka, amma silar ɗanta gashi an yi mata. Yanzu ta ƙara tabbatar da maganar su Zainab kan Saudat ba ta da kirki. Mahmud bai yi dacen mata ba. Haka ta dinga tunani duranta a jagule. Saudat kuwa gida ta nufa hankalinta kwance, ko kaɗan ba ta ga laifin abin da ta yi wa Umma ba. Don haka ma ta ƙara ɗaukar ɗamara amsar kiɗin motarta ta tsiya ko ta arziki, tunda ta ga Umman ba sa shi za ta yi ya bata ba. Baba mai gadi ya je yawa Hibba registration. Mahmud bai kawo Hibba ba ce, ya zaton yarsa ce saboda bai ma san sunanta ba. Don haka ya masa komai har da ragin kuɗi. Ya ce za ta iya fara zuwa gobe ko da ba a ɗinka uniform ba. Sai su yi mata interview su gajin da za su sanya ta. Baba ya godiya sannan ya wuce kasuwa yanko uniform ɗin ya dawo unguwarsu. Ya ba da ɗinki express. Ya biya kuɗin, suka ce nan da kwana 2 zai zo ya amsa. Ya wuce ya tafi gidansa ya bai wa matarsa kuɗin cefane, sannan ya dawo ya koro wa Hibba bayani. Ta mishi godiya sannan ta ce in zai koma amso mata uniform ɗin za ta ba shi kuɗi ya siyo mata niqab. Ya ce to, sannan ya koma bakin aikin shi. Hibba ta sauke ajiyar zuciya. Cikin sanyi ta ce, zan zame maka kaska ko da kuwa kana munna min wuta a jikina, sai na makalle maka ko da zan sadaukar da duk abin da na mallaka in dai zan same ka to zan bayar, domin a yanzu bana son komai fiye da kai. A kanka na san so kuma da kai zan rayu. Ta hura iskar bakinta, kiran da ya shigo wayar ta sa ta lamshe ido ta buɗe, sannan ta duba ta ga Alhaji Bukar ke kiranta, wanda tun safe yake damunta da kira. Ta ja tsaki, ba ma shi kaɗai ba duk samarinta suna ta kiranta bata ɗauka ba. Sai ta ji duk haushinsu take ji, ba ta son ganin su baki ɗaya. Kiran ya katse, wani ya ƙara shigowa sai ta ɗauka fuska a murtuke. Wai lafiya kake ta damuna da kira? In ba ina ta kiran ki baki ɗauka ba, so nake ki shirya, akwai tafiyar da ta taso min ne zuwa Kamaru. To za mu tafi tare, shi yasa nake ta kira. Alhaji, gaskiya ba za ni ba saboda akwai uzurin da ya taso min. Hibba, Kamaru ne fa da kike son zuwa? I, na ji abin da ka faɗa. Ka je kawai, in na gama abin da nake da wuri in baka da ba zan biyo bayan ka. Oke, ba damuwa, ki kula min da kanki, sannan zaki ji alat ɗin kuɗi, ina so ki fara sayayyar kayan auren mu. Alhaji, ni ba ban shirya aure ba yanzu, ka bar ni na sarara please. In na shirya zan maka magana da kaina. Haba Hibba, ka gani ina da abin yi, sai an jima. Ta katse shi sannan ta kashe kiran. Alhaji ya girgiza kai sai ya tura mata da saƙon ba da haƙuri don ya san ya bata mata rai. Tana ganin saƙon shi ta ja dogon tsaki. Duk zan yi maganin ku. Na yadda ƙwallon mangwaro na huta da kuda.
Ta faɗa a fili, sannan ta koma ɗaki ta shirya cikin riga da siket na atamfa, ta nufi gidan iyayenta. Mahmud tun yana makaranta Umma ta kira shi akan yanzu tana son ganin shi. Dan haka suna tashi ya wuce gidan. Sai dai lokacin da ya karasa an kira sallar magariba, don haka yana fakin ɗin mashin ɗinsa, ko gidan bai shiga ba ya wuce masallaci da nufin sai ya dawo sai ya shiga yanda za su samu damar magana sosai. Suna idar da sallah ya wuto gida, ya samu Umma a ɗaki kan sallah, ta idar da sallah tana lazimi. Ya zauna a gefe ya jira har ta gama ta shafa da, sannan ta waigo tana cewa, "Har ka shigo ashe, sannu da zuwa." "Yauwa Umma, ai tun ɗazu na zo, na wuce masallaci ne da muka idar da sallah shine na shigo." "Masha Allah, ya aikin, ko in ce ya fama da ɗalibai?" "Alhamdulillah." "To madalla. Dama dalilin da yasa na kira ka akan batun Saudat ne. Ɗazun ta zo mini da zancen ka ƙwace mata kiɗin mota." Umma ta ƙwace da abin da ta mata ta faɗa mishi. Ran Mahmud ya matuƙar ɓaci, bai taɓa zata rashin mutuncinta ya kai har ta wulaƙanta mishi uwa ba. Cikin bacin da ya ce, "Umma, wallahi na gaji da halin Saudat. Iskancin ta bai tsaya a kaina ba sai ta zo ta yi miki. Idan ta yi wani na jure, to ba za ta taɓa ki na jure ba. Gaskiya, na haka zan sauwaƙe mata da wuta da rigimar ta. Kin ga ta koma gida, ta san kin ga sai ta koma gida ta san muhimmancin auren, in ta gyara sai na maido ta." Kullum ji zancen saki Mamu da lamarin bai kai haka ba. Me yasa ba za ka ƙara haƙuri ba? Haƙuri halin manzon Allah ne. Ka yi ƙoƙarin koyi da shi domin ka rabauta. Akwai matan da suka fi da rashin kirki, amma mazan su suna haƙuri da su saboda darajar 'ya'yansu. Ni ban faɗa maka abin da ta yi min da zummar ka ɗauki mataki ba, na sanar da kai ne domin ka bata motar ta dan kar ta koma zuwa ta ce za ta yi min rashin kunya. Umma Saudat ta kai gabar da za a yi mata gargaɗi, ba zan jure tana yi miki rashin kunya ba, tunda ni ban taɓa yi wa iyayenta ba. Me yasa za ta zo ta taɓa ki? Ka yi haƙuri, abin da zafi, amma an kai haƙuri zai zame maka alkhairi a gaba. Hun kawai ya ce, ya kasa cewa komai, haka Umma ta dinga bashi baki har sai da ya tabbatar mata da ya haƙura. Kafin suka sallama ya dawo gida jikinsa a mace. Shi kan bai san me zai yi masaudar ba a yanzu, tunda Umma ta sace mishi gwiwa. Dan haka yana shiga gidan ya ganta a falo tana cika tana batsewa. Bai ce mata komai ba, ya ratse falon ya wuce ɗakinsa. Yana ƙoƙarin rage kayan jikinsa sai ga ta ta shigo babu ko sallama. "Mahmud, da fatan Umma ta baka sako, domin na je na same ta akan batun motata, amma ta goyi bayan ka. Dan haka na ce bari na zo na ƙara maka magana, in ka ki kuma zan haɗa ka da iyayena domin su sun san zafi na kuma su ne suka siya mini." Mahmud juyowa ya a fusace wanka mata wari, ya ƙare mata wani marin a ɗaya kuncin. "Duk iskancin da zaki min to ki tsaya kaina, kar ki sake zuwa kiwa ummata rashin kunya. In ba haka ba wallahi zan rabu da ku, kuma rabuwa ta har abada kuwa, domin umma ita ce komai na, babu abin da za ta taɓa nema wanda zai fi ƙarfi na. Tunda ni ban ci mutuncin iyayenki ba, to kar ki sake kuskuren yi wa umma haka. In ba haka ba wallahi zan matuƙar baki mamaki. Ko mota tunda ba ni ne na siya miki ba, kuma lokacin da aka siya miki babu wanda ya nemi shawara ta a matsayina na mijinki. Haka suka ɗauka suka baki, ki jira har lokacin da ni arzikin siya miki sai kyawo. Na haka fitan min daga ɗaki, shedaniya kawai." Ya ƙare magana a tsawace. Saudat ce ta fashe da kuka tana faɗin, "A daki mutum a hana shi kuka? Wallahi ba zai yiwu ba. Ka hana na hawa mota ta. Dama na san bakin ciki kake mini, kuma wallahi ban yafe marin da kai mini ba." Maman da ya fusata ya kai mata hannu sai ta ruga ta fita a guje tana zage-zage. Ta shiga ɗakin ta ta rufe saboda kar ya zo ya dake ta. Mamun ne ya zauna gefen gado ya riƙe kansa da hannu a bibiye, rintse ido ya buɗe. Addu'a ya shiga jerowa yana karanta a fili har sai da ya samu nutsuwa. Kafin ya hura iskar bakinsa ya miƙe da sauri ya gyara maballin rigarsa. Ya isa inda ya ajiye kiɗin motar ya ɗauka. Ya fito farfajiyar gidan ya buɗe gida ya buɗe motar ya shiga ya kunna ya fita da ita. Ya fakin ya fito ya rufe gida koma ya shiga motar ya wuce gidan Saudat da ita. Saudat tana jin fitarsa da motar ta ƙara fashewa da kuka tana ta zagin shi. Mahmud yana isa gidan ya hon mai gadi ya buɗe sannan ya shiga ciki. Ya fakin ɗinta ya fito ya shiga falon su ya samu abbanta zaune. Ya samu abbanta zaune a falo yana kallon labarai. Ya shiga fuskarsa sake ya zauna, abba yana yi mishi sanin da zuwa. Ya yi sa'a momi ta shiga ciki kenan domin ta watsa ruwa ta shirin bacci.
Haka suka gaisa a mintince. Abba yana cewa, ai da na ji ƙarar shigowar mota na ɗauka wan Saudat ne. Idris, lafiya ka zo cikin daren nan? Dan yanzu ƙarfe 10 har da kusan rabi. Lafiya lau Abba, na zo ne akan batun Saudat. Abba ya gyara zama yana sauraron sa. Mahmud ya shiga bashi labarin duk abin da take masa tun komawa ta gidansa, hatta abin da ta aikata aka fasa auren sai da ya faɗa masa. Abba ya shiga tsananin mamaki domin bai da labarin komai. Ya shiga ba Mahmud haƙuri tare da jaddada mishi zai ɗauki mataki insha Allah. Kuma ya na'am da hukuncin da ya yanke akan motar ta, don haka ya bashi kiɗinta. Ya ce zai ajiye mata, zai sai da ita ya ajiye kuɗin a banki, nan gaban ta hankali zai bata. Ya dinga sanya wa Mahmud albarka saboda ya san in ba shi ba da wuya a samu namijin da zai jure halin Saudat a wannan zamanin. Mahmud ya mishi godiya kuma ya nuna mishi jin daɗinsa da ya fahimce shi. A haka suka yi sallama, ya ce ya gaida Momi. Dan har lokacin bata fito ba. Ya fito ya samu Nafe ya wuce gida, sai 11 da wani abin ya kai gida. Ya shiga ya samu akan shi abin da zai ci a kicin. Ya fito falo yana ci, sai ga Saudat ta fito, duk fuskarta ta yi ja saboda kukan da ta yi. Na ka kai mini mota ta? Bai kula ta ba, ya ci gaba da cin indomin da ya dafa. Ta ja tsaki tana cewa, wallahi duk inda ka kai min zaka da min da ita ne. In kuma saidawa kai shi ma duk sai ka da min da ita. Ni ban taba sanin kai mugu ba ne sai yanzu wallahi. Na yi da na sanin aurenka. Azzalimi kawai. Bai ce da ita kala ba, hakan sai ya kara kular da ita. Ta koma daki tana cika tana batsewa. Kamar za ta fashe don tsabar fushi. Mahmud ya gama cin abincin shi ya koma daki ya sa ki ya rufe. Da in ba haka yi ba, ba za ta taba barin shi ya rintsa ba a wannan daren. Da safe wajen ƙarfe 7:30 na safe sai ga mahaifin Saudat ya zo gidan. Mamun shi ne ya fita ya shigo da shi. Ya isa ɗakin Saudat ɗin ya buga mata ƙofa. Ba jimawa ta buɗe a fusace tana cewa, me na buga mun ƙofa? Ai wallahi ni da kai ba zaman lafiya a gidan nan. Kar ka yi tunanin zan shiga kicin na dafa maka abin kari, domin na ɗauki hutu sai baba ya gani. To mara mutunci, mara mutunci mai ɗiban albarka, wallahi kin yi asarar Saudat. Ban taɓa zaton zaki rama sakai yadda zaki rama abin alkhairi da sharri ba. Zaki fito ko sai na zo na ci gidanku a wajen nan. Cewar Abba cikin fada. Saudat tana jin abbanta sai jikinta ya sanyi, ta koma ciki ta sanya hijabi akan kayan baccinta. Ta fito ta zauna kan kafet kamar yadda Mahmud yayi. Ta gaishe shi ya ki amsa, sai ma daura da yi mata fada. Sai da ya mata kaca-kaca a gaban Mahmud, banda kuka babu abin da take. Abba sai da ya mata tas sannan ya dora da yi mata nasiya. Mahmud ne ya bashi haƙuri ya ce za ta gyara insha Allah. Ita ma Saudat hakurin ta bashi, ya ce komai ya wuce. Amma kar ta yadda Mahmud ya kuma kai karanta, dan har gida zai zo ya zane ta, dan bata fi ƙarfin ya riƙe ta ba. Ya sanya musu albarka ya tashi ya wuce. Mahmud ya mishi rakiya har wajen motarsa sannan ya tafi. Ya dawo gidan ya shiga ɗakin sa ya shirya ya fito. Ya bar mata 500 a kan center table, duk da ya san da akwai cefane kuma ba makaranta za ta je ba. Amma ya ajiye mata saboda koda tana son siyan wani abu. Ya fice bai kula ta ba. Saudat ta kulle a ɗaki ta ci kuka iya kuka. Dole ta shiga hankalinta don Abba ya ce in har ta yi abin da mijinta ya sake ta, to wallahi ƙauye zai maida ta kuma ba zai sanar da kowa inda ya kai ta ba. Zai amshe wayarta da komai sannan ya sa a yi mata addu'a a kafe ta a garin. A haka za ta ke rayuwa sai dai wani ɗan ƙauyen ya aure ta. Kuma tun da ya faɗa hakan ta san zai aikata domin baya so yin magana. Dan ma yanzu Momi ke jan ragamar gidan. To wani abun yi take danne shi ya kasa aiwatarwa. Amma duk da haka bata hango wasa a cikin maganarsa ba. Shi yasa ta shiga hankalinta da zummar za ta zauna lafiya a gidan nata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.